La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah.
الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر لك بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وسكت برب الجاد لي باللطائف وبالمصطفى المختار عين المعارف. شؤوني رفعت كل لله سيدي وواسطة المحمود باب اللطائف. لئن شك عني بالأمين مزاره فمشهده في قلبي ليس بصارف. حبيب إله العرش كرما أحبه وأذكره يومي وأمسي وآنفي. حبيب علي هاشم ومقدم كريم عظيم خلقه عند عارفي. بشير نذير عاقب وسناؤه به جعل الفرقان بعد الصائف. حلبت يمينا إنه دار مفرده فلا يتأتى أن يسنى بتعريف. وإن لكل الأنبياء خوارقا من المصطفى قد هازها كلها، وهم كلهم قر صلاة أجلة وما كون عبد الله عند النوائب. فموسى وإبراهيم ما نجل مريم لهم رتبة والكل أمر لهائب. ولكنما المختار أربع منصبا ومنه منال الأقدمين الغدائب. فمنه علوم العالمين فآدم به علم الأسماء قول التعارف. فساد بذا أولاده وهو سيدهم لسر وجود الكون جم المعارف. فأوصفه قدسية وقد سما على رتبة الأوصال فوق السقائف. وآياتهم آياته وقد سقى جيوشا ببيض من بنان اللطائف. وسبحت الآجار في وسط كفه وآية الذي قد مات راس اللوائف. وشناه الأشجار والذئب أفصها كذا زبدة والضب إنسان عارف. وتأمل على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, za mu ɗan karanta wani abu daga cikin wannan abu da aka rera na wannan diwani, littafin da Maulana Shehu Ibrahim Inyas ya yi, wanda ya yabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da shi, yabo irin wanda ba a taɓa yi ma manzon Allah irinsa ba. Shi kansa shi na cewa fa shi'iri awsafal amini wa innaha adimatu kuf'in wa huwa ahmadu yusraf. Wannan yabo nawa da nema manzon Allah ba ta da misali, ba irinta. Kuma shehu ya ce shi manzon Allah ne ya faɗi haka ƙiri-ƙiri, ya faɗa min cewa yabon kan nan ba wanda ya yabo na irin wanda ka yi mini. Saboda haka shi yasa da ya yabi masu yabo duka sai ce kalga da rumu taraddama. Shehu ya ce masu yabo sun yabo, an gode musu, Allah saka musu da alkhairi, amma duk sun tafi kamar ba su yi komi ba, sai yanzu masu yi sun ka zaka, in ji malam Bahaushe. To shehu shi an masu yi, Allah saka mu shehu da alkhairi. Mu yi tarayya da maulidin Shehu Ibrahim da ake yi Kano da Bauchi a yau, mu ma da ba mu samu zuwa ba, gashi mun taru, mun yi muwafuka da su, mun ja jijiyoyinmu mun haɗe da jijiyoyinsu a can, kuma sirrinmu yana can, sirrinsu yana nan kuma. Babu shakka, babu tantama, duk wanda yake nan daidai yake da mutumin da yake Kano, daidai yake da mutumin da yake Bauchi. Dukkan munan da muke zaune halifofin Shehu Ibrahim muke, ba wai 'yan bani na iya bane.
Mu kan mu halifofin Shehu Ibrahim ne, haka muka gada ga iyayenmu da kakanninmu gaba ɗaya. Surutu ya yi yawa, masu waya su riƙa lura ana magana Shehu. Shehu Aliyu Harazimi yana yabon manzon Allah ko yana yabon manzon Allah, sai ga wani yana gyangyaɗi sai ya shiru. An gaje Shehu miƙe shiru, Shehu ce a mamaki nake, har yanzu akwai wanda ana zancen shugaba yana bacci? Eh? Ya ce tsaya ni mamaki, ana zancen shugaba kuma a ga wani yana bacci? To kaga wanda sun ka san shugaba. Allah ya saka masa da alkhairi. To sai a riƙa kulawa, yanzu an shiga wata halara, idan mutum ya yi tsaya ya natsu, to ko bai ga shugaban ba, shugaba ya gan shi. Allah ya saka da alkhairi. To mu tafi.
وثقت برب
Wasu kutubi rabbin, Shehu ya ce na amince da Ubangiji na
جاد لي باللطائف
wanda ya baiwa gare ni da tausasawa irin tasa. Allah na da abubuwa na luɗufa da tausayi irin nasa. To Shehu ya ce na amince da Ubangiji wanda ya baiwa gare ni da tausasan abubuwa.
وبالمصطفى المختار أي
Haka na amince da Allah wanda ya min baiwa da annabin nan abin zaɓi, wanda shi ne ainihin sanin Allah.
عين المعارف
Duk wanda ya san Allah, in bai san manzon Allah ba to bai san Allah ba. Ko ka ce ka san Allah, in baka san manzon Allah ba to da sauran saninka. Sai ka san manzon Allah ne sannan za ka samu ka san Allah. Na'am.
شؤوني رفعت الكل لله
Shi ya ce sha'ani na duk na ɗauke shi gaba ɗaya na kai shi ga Allah, wanda shi ne shugabana.
سيدي
Amma wanda ni kama ƙafa da shi shi ne abin gode wannan, wanda shi ne ƙofar tausasawar Allah.
وواسطتي المحمود باب اللطائف
Duk wanda yake neman tausasawar Allah to shi bi ƙofa, shi ne Annabi Muhammad.
لئن شط عني مزاره بالأمين
Idan maziyartar manzon Allah ta yi min nisa, in ji Shehu, kamar Makka da Madina, can ne ake ziyarar manzon Allah. Shehu ce to idan Makka da Madina sun min nisa,
فمشهده في القلب.
to gani nan ina ganin manzon Allah cikin zuciyata. Ko ban je Makka ban je Madina ba, gani gashi ina ganin sa a cikin zuciyata. Ashe ko kaga ana tare. To ka gani abin da ake nema kenan, wanda bai zamo abin yankewa ba, kullum ina ganin manzon Allah ina tare da shi.
ليس بسارق حبيب إله العرش
Kai shi manzon Allah abin son Ubangiji al'arshi ne. Allah da kansa ne yake son Annabi Muhammad. Kamar yadda shi Annabi Muhammad yake son Allah, to haka Allah da kansa yake son Annabi Muhammad.
أحبه قدما
Shi ya ce tuntuni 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 nake son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba yau ba ba ɗazu ba, tuntuni nake son manzon Allah.
وأذكره يومي
Ina ambaton manzon Allah yau ɗina da jiyata da ɗazuma, wato babu lokacin da bashi cikin ambaton manzon Allah kenan.
وأمسي وآنف
Da jiya da yau da yanzu da an jima koyo shi Shehu ya ce ina cikin ambaton manzon Allah.
حبيب
Shi dai manzon Allah masoyi ne, kuma badaɗayin Allah ne, shi ne cikon annaba da manzanni, kuma shi ne abin gabatawa.
خليل خاتم ومقدم
Shi ya fara zuwa kuma shi ya cike ƙofa, shi ya buɗe ƙofa kuma shi ya rufe ƙofa sallallahu alaihi wasallam.
كريم
Shi manzon Allah karimi ne, mai girma ne.
عظيم خلقه عند عارف
Ɗabi'arsa, ɗabi'ar manzon Allah abu ce mai girma inda arifi, gurin duk wanda ya san abin da ake cewa manzon Allah.
صلى الله عليه وسلم بشير
Annabi mai bishara ne, mai gargaɗi ne, kuma shi ne na ƙarshe cikin aikowa.
نذير عاقب وسناؤه
Wa sana'uhu, yabonsa, da shi ne Alƙur'ani ya zo mana.
به جاءنا الفرقان
Duk surorin Alƙur'ani gaba ɗaya yabon manzon Allah suke yi. Ko ka gane ko baka gane ba. In ka sani ka sani, in baka sani ba shikenan.
بعد الصحائف
Allah tabaraka wa ta'ala duk Qur'ani gaba ɗaya yabon manzon Allah yake yi. An ce wata rana sai na Umar kahin ya musulunta ya biyo ta bayan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya ji manzon Allah yana karatun Qur'ani. To da yake balarabe ne yana jin larabci, sai ya shiru ya ji abin da manzon Allah yake karanta, sai ce kai, wannan zance kamar zancen mawaƙi. A cikin zuciyarsa yake faɗa, ya ce kamar zancen mawaƙi. Kawai sai ya ji manzon Allah ya ce wala bi qawli sha'ir qalilan ma tu'minun. Ai wannan zance ba na mawaƙi ba ne, sai dai kaɗan ne ke imani da shi. Sai ce a to mutumin ga boka na. Da magana ga kawai sai mai san min da ansa, to akwai bokanci cikin lamarin ga. Sai manzo Allah ya ce wala bi qawli kahin qalilan ma tu'minun. Har yau dai Qur'ani ba zancen bokaye ba ne, yan kaɗan ne da yake imani da shi. Umar ya ce a to lamarin ga dai sai sallamawa, saboda yana da arziki. To Qur'ani gaba ɗaya bin manzo Allah yake yi.
بعد الصحائف
Bayan takardun da sun ka zo.
حلفت يمينا
Shehu ya ce na rance da Allah kuma ban kafara. Iyaka kenan ko?
Innahu mufradun ad-dahra.
Shi manzo Allah fa duk zamani gaba ɗaya manzo Allah shi kaɗai yake, babu irinsa. Ko akwai? Kigo warin masaki. Annabi jikan Nuhu, babu abokin gunki. Kun san kigo? Ƙatuwar ƙwarya in an raba ta biyu, in ɗaya ya fashe to ba a samu wani wanda za a haɗa su yi daidai. To manzo Allah shi ɗaya haka. Da haka innahu mufradun, shi kaɗai yake addara matuƙar zamani.
Fala yata'atta an yusanna.
Shi ya ce bai kamata, bai ma yiwuwa an yi sanna bi ɗarifi a biyantar da shi da wani sabo, a ce ga wani sabon annabi mu karɓa, ƙarya ake, ba mu yadda.
Jalla Wane mutum?
Ya ba mu yadda.
Wa inna li kulli al-anbiya'i khawariqan.
Shehu ya ce dukkan annabawa da Allah ya aiko su suna da mu'jizoji ko ɗabi'u masu kece al'ada. Me ya khawari? Abinda baka tunani ya yiwu, kaga an sa shi ya yiwu. Mutane Annabi Salihu sun ce in kai annabi ne, kaga dutse can, ka ce dutse ya naƙuda ya haihu. In ya haihu kuma abin da ya haifa ɗin shi ma ya haihu, in dai kai annabi ne. Ka taɓa ganin haka? Annabi Salihu ya ce shikenan za a yi, ya roƙi Allah. Nan da nan aka ji ƙaton dutse yana ƙugi kamar mace za ta haihu, sai a yi taguwa. Yana haihuwar taguwa, ita kuma sai ta haihi taguwa. Ya ce to gashi nan. Kaga ko iyaka abin da bai yiwa kenan an sa ya yi, ko ba haka ba? To amma daga ƙarshe ba su yi imani da Allah ba, suka kashe taguwan, shi kuma Allah ya halakar da su. To Annabi Musa yana da sanda, duk abin da ya so ya da sandan zai yi ta. Kaga wani abu ne wanda kana ganin ba zai taɓa yiwuwa ba, amma an yi shi. Shine wa inna li kullil anbiya'i khawariqan. Duk annabawa suna da khawariqul adati, abin da bai yiwuwa, amma fa ta yaya?
Min al-Mustafa.
Duk sun samu ne daga annabin zaɓi.
Qad hazaha kullu hali.
Kad hazaha, haƙiƙa sun taro ta kullu harifi, dukkan tarowa. Duk wata mu'jiza da annaba suke da ita daga wajen manzo Allah suka same ta.
Wa hum kulluhum gurrun saratun ajillatun.
Wahum, su annaba da manzanni, kullum dukkan su sara gurrun farare ne, saratun shugabanni ne, ajillatun masu girma ne, ababen girmamawa ne. Sai dai Dukkan su ba su yi kamar ɗan Abdullahi ba.
Wa ma kamni Abdullahi. Inda tawaif.
Wajen girmami girmami shine dawa'ifi, abubuwan da suke kewayawa na girma da mu'ujiza da daraja. To duk kowa na da irin nasa, amma ba su kai irin na Annabi Muhammadu ba. Shi yasa kakansa Annabi Ibrahima ba wanda yake da mu'jiza ta nan da nan irin Annabi Ibrahima, saboda manzo Allah yana cikinsa. An ce wata rana ya je awo, zai auno abinci ya kawo gidansa. Da ya je sai samu mai awon sarki kafiri ne, sai ce ba zai bashi ba. Saboda Annabi Ibrahim tauhidi ne da shi, saboda yana ɗauke da shugaban tauhidi. Baka ba, ya ce ba da baka. Sai Annabi Ibrahim ya dawo gida. Akan hanya kawai sai tunani ya zo masa, me yasa zai koma gida shin ba komai? Bari ya cika buhunsa da yashi, ya je gida da wani abu ne mai nauyi. Sai ya buɗe buhunsa ya cika yashi, sai ɗaure, sai ɗauko ga kai. Ina zuwa gida mata ta tarbe shi, ahlan wa sahlan, ahlan wa sahlan nabiyullahi, ta karɓa ta ajiye. Shi kuma ya san bai zo da komi ba sai yashi. Saboda haka sai je kwanta yana bacci. Yana bacci sai matar take cewa kai, bari in tashi in ɗibi garin nan da mai gida ya zo da shi in masa waina kafin ya farka sai ya ci waina. Tana buɗe buhu sai ta ga garin alkama ciki. Ta ɗiba ta yi waina da nama, aka gama aka ce Halilullahi ta shiga abinci ka ci. Da ya farka sai ce mata, to ina ki samo abin da ki mana waina ta ci? Ta ce haba Halilullahi, kai fa ka zo da garin alkaman nan. Sannan kuma Annabi Ibrahim sai ya kume daɗinsa, saboda shi ya san yashi ya ɗebo, to ya aka yashi ya kuma garin alkama. An yi wannan ne saboda Annabi Muhammad. A lokacin yana cikinsa bai fito ba, to ina Allah zai kunyata shi? Ba wanda Allah zai kunyata matuƙa yana tare da Annabi Muhammad. Saboda haka mu riƙe Annabi Muhammad gam ciki da waje.
Wa Musa.
Kun ga Annabi Musa.
Wa Ibrahimu.
Kun ga Annabi Ibrahimu.
Ma'a najli Maryam.
Tare da Isa ɗan Maryamu.
Lahum rutubatun.
Dukkansu suna da darajoji.
Wal kullu amnun li khaif.
Amma kowanensu ya nemi malaba ga manzon Allah saboda wani abin hirgitawa da ya hirgita shi, wani abin tsoro da ya gani, to bai samu inda ya fake ba sai wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Walakinnama al mukhtar.
Sai dai annabin zaɓi shine mai ɗaukakar daraja.
Arfa'u mansiban. Wa minhu manalu al-aqdamina.
Daga gare shi ne magabata algaɗarifi manya-manya suka samu manalu abin da suka samu. Duk abin da magabata masu girma sun ka samu, to daga wajen manzon Allah sun ka same shi.
Wa minhu ulumul alamin.
Daga dai manzo Allah ne ilimin halitta gaba ɗaya, duk ilimin da halitta take da shi gaba ɗaya, hatta ilimin zamanin nan na boko, Hatta ilimin zamanin nan na boko da muke da shi an same shi ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ba don manzon Allah ba da ba wani ilimi da za a samu. Shi yasa da kullum ina faɗa, duk mutumin da ya ce wai me yasa annabi bai kera mota ko kera jirgi ba, a tunaninsa babu wannan ilimin ne, a'a, ya zama kafiri. Duk wani ilimi da ka sani manzo Allah ya san shi kuma yana da shi, amma a lokacinsa ba wannan ake da buƙata ba. Abin da ake da buƙata a zamaninsa daga tauhidi sai shari'a. Shi yasa ya mai da hankali wajen tabbatar da tauhidi da shari'a, ba kere-kere ba. Yanzu ba ga kere-keren ba, ai alqur'ani ne Allah ya faɗa mana ciki, alkhayla wal bigala wal hamira litarkabuha wa zina wa yakhluqu ma la ta'lamun. Gashi nan kullum muna ganin sababbin abubuwa, to duk daga manzon Allah ne aka samu wannan ilimi.
فآدم به علم الأسماء.
Kun ga annabi Adamu da manzon Allah ne ya san sunaye. Lokacin da Allah ya halicci annabi Adamu, ya ce wa mala'iku zai ba su shawara, zai halicci wani abu ya mai da shi halifarsa. Suka yi kishi, suka ce Allah gashi muna maka tasbihi, ka ce za ka halicci wani ka mai da shi halifarka? Allah ce na sa abin da ba ku sani ba. To don a nuna musu shugabanci bai yi sai da ilimi. To sai Allah halicci annabi Adamu, sai sanar da shi ilimomi masu yawa na shari'a abubuwa. To sai annabi Adamu ya gaya musu wannan shine kaza, wannan shine kaza, wannan shine kaza, wannan shine kaza. Allah ya ce to ku mai sujada ku girmama shi dan ya zama malamin ku. To wannan ilimin daga annabi Muhammad ya same shi.
قبل تعارف.
Kafin ya san shi.
فساد بذا أولاده.
Saboda haka ya shugabanci 'ya'yansa da shi.
وهو سيد.
Shi yana nan shugaba jagora sallallahu tattara ma'arifa sanin Allah gaba ɗaya. Duk wani sanin Allah ya tattare wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
وأوصافه
Kun ga sifofin manzon Allah tsarkakakkiya ce.
قدسية. وهو قد سما.
Hakika ya ɗaukaka shi manzon Allah bisa ga martabobin manzanni can saman rufi-rufi gaba ɗaya.
على رتبة الأرسال فوق السخائف. فآياته آياته.
Ayoyinsu duk ayoyin manzon Allah ne.
وهو قد سقى.
Hakika manzon Allah ya shayar da
مشت نحوه الأشجار.
itatuwa sun zo wajen manzon Allah.
والذئب أفصحت.
Kura ta yi bayanin manzon Allah cewa lalle annabi ne. Tana kura ta haɗu da wani a daji, ya ce mata wawan ya mahaukaciya, ta ce akwai mahaukaci wawan da ya fi ka, ga annabi nan bayan dutse yana kiran mutane zuwa ga Allah, baka je ka imani da shi ba, akwai wawan da ya fi ka. To kaga kura ba ta san manzon Allah, in baka san manzon Allah ba gara kura da kai.
كذا زبية.
Haka nan bari man ana kai damo wane ne ne kawai damo ya buɗe idanu ya buɗe baki ya ce ashhadu annaka rasulullah, man saddaqaka najahu man kazzabaka halaka. Mun shaida kai annabin Allah ne, wanda ya gaskata ka ya tsira, wanda ya karyata ka ya halaka. Damo bayan an yanke shi. Shi yasa shi bai ko kai kashi ɗaya a cikin 10 ba, kashi 10 ma a ɗauki kashi ɗaya a kasa shi 10, to abin da ya zo cikin takardu na sifofin manzo Allah da yabonsa bai kai haka nan ba.
فيا ربي.
Shi ce kai ku dawo jama'a mu yi addu'a gaba ɗayan mu. Fa ya rabbi ya ubangiji.
فاجعلني له هادما الدهر.
Ka sanya shi in zama, ka sanya ni in zama mai hidima ga manzo Allah matuƙar zamani.
وكف عني يا ربي كيد المعارف.
Ka kame daga gare ni ya ubangiji makircin wanda ya sani.
Kaidal ma'arif.
Wanda ya san ka ya iya ya san da zai maka makirci. Shi yasa shi wace Allah ka kame makircin wanda ya sani daga bari na.
وتشفي بني.
Ka warkar da ƙaramin ɗana. An ce akwai ana ruwayoyi sun ce Alhaji Abdullahi ne a lokacin ba shi da lafiya. Shine shi wasa shi a cikin addu'a, Allah ka warkar da ƙaramin ɗana.
وابقه.
Ka wanzar da shi.
وتنيله.
Ka samar da shi. Ya zamo shiryayye.
رشادا. فلا يلفى بين الزخارف.
Kada a same shi ɗan bawan ƙawace-ƙawace mai biyar ƙawace-ƙawacen duniya. Kullum a same shi cikin sha'anin Allah da manzon Allah.
وأصلح شؤون المنتمين.
Ka gyara sha'anin waɗanda sun ka dangantu ga jama'anmu.
لحزبنا. بدوا في الفلاح.
Ƙauye suke cikin daji.
والأرض أم كل آكف.
Ko cikin ƙasa suke dai, duk kowace mahalaka Allah ka kiyaye mutanenmu daga wannan halaka.
ولا تشمت الأعداء.
Allah karka ba maƙiya dama su yi dariyanmu.
يوما بواحد.
Ko da rana ɗaya Allah karka bar maƙiya su yi dariyanmu.
كتي آمين.
Ko rana ɗaya Allah karka bari maƙiya su yi dariyanmu.
فأنت جميل.
Domin kai ne mai kyawu ya Allah.
قادر.
Mai iko.
ذو المصارف.
Ma'abocin juyar da abubuwa.
صلاة وتسليم على من سمت به مع الدون أدنان
Salatin Allah da aminci su tabbata ga wanda Ma'addun Adnanin, ƙabilan nan ta ɗan Adnana ta ɗaukaka bihi saboda shi, wanda shine kan shugabanni kakan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
رؤوس القدارف وآل وأصحاب مدى قول موكل
Da alayensa da sahabbansa koyo shi wanda ya sakankance ya ce, na amince da Ubangiji wanda ya biya gare ni da tausasan abubuwa.
وسكت برب جاد لي باللطائف. عنه المجمع به جمع الله المفاخير خرجت به من كل ضيق وشدة دخلت به حصنا حصينا ممنى نبي عظيم القدر مفتاح رحمة به سرت عين الجيش ليس مدرعا لساني ذكر المصطفى سيناله مديح زكي العرف دارا مشيع سعدمه في كل وقت وبرهة إلى الله شكرا منشدا ومقدعا لأني متى لزمت
أجمع. فكري مدحه
خلصت من الآثام أجمع أكتا خلصت من الإشراك والشك والونا إلى جنة الإرفان مقنع وترداد ذكر المصطفى دار راحتي وروحي وروحي سامعا ومسمعا ومدح سوى العادل المقفى مزلة ومين فكل المرد فيه مجمعا الدنيا وأخرى وعلمه أمد كلام اللوح بعض الذي وعى ومن حسنه نور الجنان تزينت ومن نوره نور البدور تفرعا ومن آيه آي
خلصت من الإشراك والشك حرا ومدح سوى الهادي فمن جوده النبيين قبله فليس سوى المختار حقا لرفع
وكنز البرايا وسر إلهه فلولاه لا تلفي تمتع أذكر حاجاتي أمسكت سيدي عليك صلاة الله والصحب أجمعا.
قريبا اللهم صل على
لا سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
سبقنا. Alhamdulillah, ‘yan uwa a saurara, a daina rabon kunun nan tukuna, a ajiye saboda hankalin mutane ya dawo gare su. Za a yi magana cikin shugaba sallallahu alaihi wasallama, wanda shine abin da ya tara mu. Kowa ya samu kujera ya zauna. Za mu ƙarasa kamar yadda muka faɗa muku, za mu yi muku fassarar diwanin nan da aka ja, fassara ta almajirai ba ta malamai ba, fassara ta wartsakakku ba ta majazubai ba. Saboda haka sai a saurara. Shehu yana cewa
زممت ركاب الشوق
na ɗaura ragwaman nan ta shauƙi,
عنه المجمع
ina nufi zuwa ga wanda ya tattara komi, shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, min asma'ihi mujamma. Ana cewa maza Allah mujamma, wato wanda ya tara komi da komi.
به صلى الله عليه وسلم. به جمع الله المفاخر أجمع
Bihi da annabi ne jama'a Allahul mafakhira, Allah ya tattara dukkan wani abin alfahari ajma'a ga baki ɗaya. Duk wani abin alfahari da manzo Allah ne. In baka da manzo Allah baka da abin kuri.
صلى الله عليه وسلم.
Wanda duk ga yana takama yana kuri to ya samu Annabi Muhammadu.
صلى الله عليه وسلم.
Shi yana cewa duk mutumin da wa man bi rasulillahi lam yakhsha jalmada, duk wanda yake tare da manzo Allah ba zai ji tsoron bakin wani ƙato ba. To dukkan wani alkhairi, dukkan wani abin alfahari ba za a yi alfahari da shi ba sai in an samu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
خرجت به من كل ضيق
Shehu ya ce kharajtu bihi, na fita saboda manzon Allah min kulli liƙin, daga dukkan kunci, kowane kunci in dai an koma wajen manzon Allah to za a fita cikin wannan kuncin, wa shiddatin da kuma tsanani.
دخلت به حصنا
Na shiga da manzon Allah cikin wani tsari, fiyayyen tsari mumanna'a, wanda ake hana wanda ya shiga ciki daga dukkan wani abin muni ya same shi.
حصينا ممنعا نبي
Shi dai annabin gada muke magana annabi ne mai girman daraja, wanda ba a taɓa ganin wani mai girman daraja irin tasa ba.
عظيم القدر مفتاح رحمة
Shi ne mabuɗin rahamar Allah.
به سرت عين الجيش
Shehu ya ce ni ko da shi ne na zama ainihin yaƙi, na zamo zaki abin samu sulke.
ليسا مدرعا.
Kasa akwai abin da ake kira sulke, wanda takobi bai fasa shi, kibiya ba ta fasa shi. Shehu ya ce to na zama zaki wanda aka samu sulke da Annabi Muhammadu.
Kurubulin kenan.
Eh, to ka gani.
Lisani ya zikirul Mustafa
Halshe na ba shi da aiki sai ambaton annabin zaɓi.
Saynaluhu madihun
Da sannu yana samun sa wani yabo, tsarkakakken yabo mai daɗin ƙanshi, abin rakawa matuƙar zamani wanda za a taya shi kowane lokaci.
zakiyul arfi mushayya addahar sa'adumuhu fi kulli waqtin
Da sannu zan hidimta masa a cikin kowane lokaci da lokaci dai da wakatin da burhatin duk ma'anarsa ɗaya, lokaci ake magana.
wa burhatin ila Allah shukran munshidan wa muqaddi'a
Zuwa ga Allah godiya ta tabbata, ina mai rera waƙa, ina mai yayyanke baiti baiti na yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
sallallahu alaihi wasallam li'anni mata alzamtu fikri madhahu
Shehu ya ce la'anni domin cewa ni mata alzamtu fikiriya madahu, ko yaushe ni tilasta ma tunane na yabon manzon Allah,
khalastu min al'asami
sai in tsalkaka daga dukkan wani zunubi gabaki ɗaya.
ajma'a akta'a
Duk gaba ɗaya dai ma'anarsu ɗaya ne, da ajma'a da aka ta'adun ma'anarsu ɗaya ne gabaki ɗaya kenan.
khalastu min al-ishraki
Na tsarkaka daga barin yin shirka.
wa shakki
Babu shirka ta da Shehu Ibrahim, babu shirka ga mutanen Shehu Ibrahim.
fa asgaru atba'i.
Shehu bai shirka, mutanen Shehu ba su shirka. Ko mutum ya ce mana mushrikai sai mu ƙyale shi. Shehu Dahiru ya ce duk wanda ya ce mana mun bata, a ba mun bata ba ne, mun bata masa ne, shine bai san inda muke ba. Da haka Shehu ce khalastu min al-ishraki, ni fa na tsalkaka, na kuɓuta daga yin shirka.
Na'am.
To
Wa khalastu min ash-shakki
na tsalkaka daga dukkan wani kokanto, na tsalkaka daga dukkan wani rauni.
wa khalastu min al-wana ila jannati al-irfani
Kai ni na tafi zuwa ga aljannan nan ta sanin Allah.
kuntu hurran muqanna
Na kasance ɗa wanda aka sa mai sulke aka rufe shi, ba abin da zai same shi.
wa tardadu zikri al-mustafa
Shehu ya ce in baka san aiki na ba ni Ibrahim Kaula, ni in faɗa ma aiki na da bakina. Nan da ka ganni in ji Shehu ba ni da aiki sai maimaita yabon manzo Allah, shine watar da zikirin Mustafa, yawan maimaita ambaton manzo Allah da nake ta yi shine hutu na matuƙar zamani.
rahati ad-dahr
Kar ka ga ina ta yabon manzo Allah ka ce na wahala ko na gaji. Shehu ce a'a, ni yabon manzo Allah shine a hutawa ta matuƙar zamani, kuma shine raina, kuma shine hutawa ta.
wa ruhi wa rauhi sami'an wa musami'a
Ina mai ji kuma ina mai jiyarwa, in ji Shehu.
wa madahu siwa al-hadi al-muqaffa
Kai bari in gaya maka yabon wani manzon Allah abin bi na yi kaskanci ne a ganka kana ta yabon wani ba manzon Allah ba.
mazallatun sallallahu alaihi
Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Yadda ba a kule shi Ibrahim ba, mu ma Allah ya saka a kule mu. Muna tawassuli da roƙon Allah yadda Allah ya ba Shehu dama yalwa, mu ma Allah ba mu wannan yalwa. Kuma taro, wannan taro yanzu mun zo inda za mu tsaya, sai kuma diwanin kwana da daddare insha Allah. Wanda yana nan kusa ba a ɗauke mai ba, wanda yana nesa saboda yanayin tsadar rayuwa da abubuwa kuma babu laifi, muna tarayya da shi ko yana nan ko yana can. Amma wanda yake kusa to ba a ɗauke masa ba. Za a zo da ƙarfe 9 na dare, ga muƙaddami shine jagora, za a yi ta yi har gari ya waye insha Allahul karim. Saboda haka za mu tsaya a nan mu yi addu'a kamar yadda na faɗa muku kafin ku zo. Mun roƙi Allah duk wanda ya shigo gidan nan da wata buƙata ta alkhairi, ko ya faɗa ko bai faɗa ba, mun riga mun roƙa Allah ya biya masa. Da haka yanzu ƙarawa kawai za mu yi. Da haka mun kyautata so kuma Allah ya karɓi wannan addu'ar. Duk wanda ya shigo da kyakkyawan niyya to ya saurara, zai ga sakamako kyakkyawa insha Allahul karim. Allah ta'ala ya karɓi duk abin da mun kai, da waɗanda an kusa da waɗanda an nesa, da mazanmu da mata da 'yan agaji da jami'an tsaro, duka muna ma kowa godiya, da 'yan uwa na zumunta da 'yan uwa na addini da 'yan uwa na ɗariƙa da faila, duk muna ma kowa godiya. Muna fata waɗanda suka je taro Kano da Bauchi Allah sa su koma gidajensu lafiya. Waɗanda suka zo mana nan su ma Allah sa gobe su koma gidajensu lafiya. Da na cikin gari da na wasu garuruka Allah sa kowa ya koma gida lafiya. Sai mu yi niyya mu karanta wannan aya.
abinda a bisa kan ku amin.
Shi a bisa kan koyi muna yi. To.
Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الله يا رحمن يا لطيف ويا رحيم الخلق يا رؤوف. يا الله يا رحمن يا لطيف ويا رحيم الخلق يا رؤوف. يا الله يا رحمن يا لطيف ويا رحيم الخلق يا رؤوف. ولك حمد الحمد والوجود والملك والغنى وجود الجود. أدعوك بالحمد وبالسيادة والصدق والعبودة العبادة. أدعوك بالذات وبالصفات والأسماء والتجليات، بسر سر في التحركات وكل سر في تسكنات، في ظاهر وباطن في العالم العلوي والسفلي بحكم المعتدل. بلغ قياس الخلق إبراهيم وكل ما فيه به مهيما. ماموله بالله والنبي وبالولي ربي يا ولي. وانصره وحفظه من الأعداء والحزبه بالحق يا منائي. والدبه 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 والدبنا رب به. والتول شأنه وأزم قدرا بين الورى يا رب وابكي فخرا. وجازه أنا بخير دائما في الدين والدنيا والأخرى قائما. وأكفه كل مهمات له وبلغنه ربنا آماله. لأنني مقصوده مقصودي لهبه مراده مرادي. ما لي غيره ولا سواه أطلب لله ومن سواه. إني ضعيف أيما الضعيف قوم به ضعيف يا لديه. الله حسبي وحده نعم الوكيل وهب عبده كبيبه خليل. وبلغني ربنا كل المنى لهبه والأحباب يا منى. وبلغنا ربنا كل المنى لهبه والإخوان يا منى. وبلغنا ربنا كل المنى لهبه والأعوان يا منى. صل على النبي والآل الكرام مع السلام حق قدره دوام. بها أنلنا كل ما مرغوب وأهلنا والقرب للمحبوب. آمين يا رؤوف يا لطيف أجب دعاء ربي يا لطيف. آمين يا رؤوف يا لطيف أجب دعاء ربي يا لطيف. آمين يا رؤوف يا لطيف أجب دعاء ربي يا لطيف. أدعوك يا ربي بسر الذات والسماء والتجليات، بسر شيخنا الإمام الغوثي أنزل علينا رحمة كالغيث. بسر شيخنا الإمام الغوثي أنزل علينا رحمة كالغيث. بسر شيخنا الإمام الغوثي أنزل علينا رحمة كالغيث. بجاه اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah, wanda ba shi da alwala ya alwala.
Sallah. Ai kira.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah,